Dalilin da yasa kenan aka muke ƙoƙarin samun a samu haɗaka tsakanin China.
I got everything in China Agricultural University.
Fujian happens to be a very peaceful place. 在这儿呢，我感觉很舒服。
Kaman saboda ina da kwastomomi da yawa da suke ta tambaya na suna da buƙatan siyan kayan sola.
Look, Canton Fair, I consider it as a global fair.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Muhammad Baba Yaya ne ke mana lale marhabin da kasancewa cikin shirin Kwaɗan Baka. A hali yanzu ina wani ƙauye a gunduman Quzhou da ke lardin Hebei na ƙasar Sin. Hello.
Hello, hello, hello.
Good morning. Hello.
Welcome.
How are you?
I'm very well.
What's your name, sir?
I'm Prince.
You're Prince.
Yes.
Prince from where?
From Ghana.
From Ghana.
How are you?
I'm Yahya from Nigeria.
Oh, great. West Africa, right?
What's your name, sir?
I'm Sylvester Panyani from Malawi.
Sylvester Panya from Malawi.
Yeah.
Good. You, my sister?
I'm Chrissy Halawa from Malawi.
From Malawi.
Yes, we are both from Malawi.
Su ɗalibai ne daga Afirka da ke karatu a jami'ar aikin gona ta ƙasar Sin. Ba su zama a makarantar da ke birnin Beijing. Suna karatu a wannan ƙaramin ƙauye da ke gundumar Quzhou ta lardin Hebei. Tun bayan shekaru 5 da suka gabata, ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa irin su Bankin Duniya da gidauniyar Bill da Melinda Gates da Hukumar Abinci da Aikin Gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun fara mai da hankali akan wannan wuri. That pole, what is this for?
Pluck out the soil. Then we have like 0 to 30 centimeters of the soil.
Yes.
Then we have an in-depth sample.
Oh. Menene abu mai burgewa game da wannan wuri? Hello, good morning, sir.
Good morning.
How are you, sir?
I'm fine.
My name is Yahya.
Okay, my name is Ibrahim Naziru from Nigeria.
You're from Nigeria?
Yeah.
Wow. Daga cikin waɗannan ɗalibai, na haɗu da abokina, Malam Ibrahim Naziru daga ƙasar Najeriya. Bisa bayanin da ya yi min, na fahimci salon raya aikin gona na wannan wuri.
Kuna ta taɓa aiki ko?
To kafin ka zo nan ƙasar Sin, kafin ka zo wannan kwalejin a wannan yankin, wane aiki ne kake yi a Najeriya?
Eh, dama ina aiki a ma'aikatar noma da kula da harkan abinci na Najeriya. Eh, gaskiya can kaga muna da matsaloli da dama wanda mu yanzu noma a Najeriya har yanzu muna da matsaloli wanda mun kasa. Dalilin da yasa kenan aka muke ƙoƙarin samun a samu haɗaka tsakanin China domin mu ma mu ci moriyar irin abin da China suka samu wurin haɓaka harkar noma ɗin.
包衣种子小麦，它生长得更好，分蘖也更多一些。
然后看看包括这个用肥啊、用水方面，就是改进一些措施，提高整个。
Domin ƙara ƙarfin yin aikin gona da kuɗin shiga na manoma ta hanyar amfani da sakamakon da aka samu bisa ci gaban kimiyya da fasaha. A shekarar 2009, Jami'ar Aikin Gona ta ƙasar Sin ta kafa kwalejin kimiyya da fasaha a garin Baizai na gundumar Quzhou, inda akwai malamai da ɗalibai na jami'ar da ke zaune a can, domin samar da taimakon kimiyya da fasahar ido na ganin ido kuma ba tare da karɓar kuɗi ba ga manoman wurin. A wannan shekara, yawan alkama da aka samar cikin gonakin gwaji mai faɗin kadada 667 a garin Baizai ya ƙaru da kilo 650,000, yayin da aka samu ƙarin masara kilo miliyan 1.100. Kana kuɗin shiga na manoma ya ƙaru da yuan miliyan 3.500. Daga bisani kuma, hakan ya sa aka fara kafa ɗimbin kwalejojin kimiyya da fasaha a ƙasar Sin.
This is a model that when the farmers come, we try to teach them, to show them how it works, and with this approach, they can improve the efficiency of water as compared to what they are using now, the flooding system. If you have any questions, please, you're welcome.
Wannan shine David Ngula Mutedango, ɗalibi daga ƙasar Zambia. Yanzu yana neman digiri na uku a jami'ar aikin gona ta Sin, yana ba da darasin gwaji ga sabbin ɗalibai kamar Ibrahim Naziru da sauransu. Sunan wannan wuri shine Kwalejin Kimiyya da Fasaha na Sin da Afirka.
A shekarar 2019, bisa goyon baya daga ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa irin su Jami'ar Aikin Gona da ƙasar Sin da Bankin Duniya da Gidauniyar Bill da Melinda Gates da kuma Hukumar Abinci da Aikin Gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato FAO, aka fara shirin kafa Kwalejin Kimiyya da Fasaha na Sin da Afirka a gundumar Quzhou a hukumanci, yayin da aka karɓi ɗalibai daga ƙasashen Afirka a karo na farko a wannan shekarar. A watan Nuwamban shekarar 2023, ɗalibi daga ƙasar Malawi Augustine Talababi Fili da ke neman digiri na biyu, ya fara shekararsa ta biyu ta yin karatu a Kwalejin Kimiyya da Fasaha na Sin da Afirka. A lokacin da yake gudanar da aikin gwaji a ƙasarsa, ya gayyaci manoman garinsa cewa, bari mu yi gwajin aikin gona tare, ina farin ciki sosai ganin yadda nake shiga sabon mataki tare da ku. Malam Fili da abokan karatunsa guda biyar sun kafa kwalejin kimiyya da fasaha guda uku a ƙasar Malawi, inda suka yada tsarin kwalejin kimiyya da fasaha da aka kafa a gundumar Quzhou na ƙasar Sin a Afirka.
工作。
工作。
晚上好。
晚上好。
水果。
水果。
这个西马是谁做的？
这个西马是谁做的？
A shekarar 2021 da 2022 da kuma 2023, hukumar FAO ta ci gaba da yada tsarin haɗin gwiwa na kwalejin kimiyya da fasaha zuwa ƙasashen duniya. Ta ce tsarin ya kasance abin koyi wajen ƙara ƙarfin manoman da ba su da gonaki da yawa.
Mr. David.
Yes, sir.
Nice to meet you.
It's a
Finally, I met the celebrity David. Everybody say he knows David.
A yayin zantawarmu, abokina Ibrahim Naziru ya dafa min abinci, ya kuma gayyaci David Ngula Mutedango domin mu ci tare. A lokacin, David ya ba da labarinsa. Yana cikin ajin farko lokacin da aka fara karɓan ɗalibai daga Afirka. An haife shi a cikin dangin masu wadata a ƙasar Zambia. Bayan da ya kammala karatunsa a jami'a mafi kyau a ƙasar Zambia, ya samu aikin yi a kamfanin naman shanu a matsayin manaja. Yana kula da wata babbar gona kuma albashinsa mai tsoka. Amma David ya ce a duk lokacin da yake tafiya cikin gonakin masara sai ya ga manoma na Zambia ba sa samun taki na zamani, gashi amfanin masara baya yin yawa kuma ga shuki akwai wahala. Ya ce ya gwammace ya ajiye aikinsa don ya bautawa manoma na Zambia da fasaharsa da basira da ilimi da ya koya. To menene burin ɗalibai na ƙasa da ƙasa da ke karatu a halin yanzu a kwalejin kimiyya da fasaha na Sin da Afirka?
China is food secure. Food security rather is one of the problems that are facing Malawi agriculture and farmers.
This STP program inspired me way back when I was in Malawi, when I read about it, because of its potential that I saw in transferring technology from researchers to farmers.
I'm always driven by a commitment of innovation, empowerment, sustainable farming. These are the best things that are needed in agriculture in Malawi.
As a young boy, which kinds of responsibility should I take and also to bring this one to move forward, this project to move forward?
This is a big chance for me.
And I want to learn this from the Chinese and also improve the lives of the smallholder farmers back in my country.
This is my best dream.
Improve the products of crop production in my country.
So I playing that role as an extension worker, it will really help my country in terms of sharing agricultural knowledge.
I'm going to play a critical role.
That is my ambition.
I love China.
Aikin noma shine jigon haɗin gwiwa tsakanin Sin da Afirka a koda yaushe. A bana za a gudanar da taron tattaunawa kan haɗin gwiwar Sin da Afirka a birnin Beijing, kuma muna fatan ƙara inganta da faɗaɗa haɗin gwiwa tsakanin Sin da Afirka don cimma moriyar juna da kuma samun nasara tare da buɗe sabuwar makoma. Wannan shine ƙarshen shirin Kwaɗon Baka na yau, sai mu haɗu a shiri na gaba.